جاء بكفر وانتهى غرورا، وقتله للكفر لا للحد، وذلك الجزاء
للمرتد.
للمرتد. نعم.
ولا من استحل نحو الخمر وامتناؤه شهير الأمر.
الله الله. والنص إن أوهم غير اللائق بالله كالتشبيه بالخلائق، فاصرفه عن ظاهره إجماعا، واقطع عن الممتنع الأطماع، وما له من ذاك تأويل فقد تعين الحمل عليه والضبط، كمثل وهو معكم فأولي بالعلم والرأي ولا تطولي، إذ لا تصح ها هنا المصاحبة بذات فأعرف أوجه المناسبة، وما له محامل الرأي اختلف فيه، وبالتفويض قد قال السلف من بعد تنزيه، وهذا أسلم، والله بالمراد منها أعلم. لذاك قال مالك إذا سئل في الاستواء والكيف منه والكيف. لذاك قال مالك إذ سئل في الاستواء والكيف عن
To sai mu karanta.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. وجاهل المعلوم بالضرورة.
Kaga wanda duk yake ya jahilci abin da yake sanin sa na tilas, wanda ya jayayya akan wannan abin da lallai sanin sa tilas ne, A za a ce wannan ya zo da kafirci.
جاء بكفر. نعم. وانتهى غرورا.
An gane ko? Ya zo da kafirci za a ce.
نعم.
To.
وانتهى غرورا.
Ya zo da ruɗu kawai.
وقتله للكفر.
Misali kamar wajibcin sallah ko azumi ko zakka ko hajji.
نعم.
Kaga abu ne wanda sananne ne ma'arufi. To zai ce ba wajibi ba ne. Ya shata layi yana ta musu akan wannan. To wannan sai a ce ya zo da kafirci. Wa qatluhu, kisan ma da za a yi masa lil kufri, kisa ne na kafirci.
لا للحد.
A ba kisan haddi ba ne, tunda kisan haddi za a binne shi a makabartar musulmi, za a yi masa sallah, za a yi ma kisan kafirci ko ai ba za a yi man wannan ba ko? To.
وذلك الجزاء للمرتد.
Wannan shine sakamakon wanda duk ya ridda ma haka za a yi masa.
كذا من استحل نحو الخمر.
Babu wannan ɗigon. Kaza man istahalla, haka nan wanda ya halatta abin da yake ya haramta.
نعم.
Nahwal khamri, misalin giya da baki ɗaya. Kaga a kamar can da shi mai Jawharatut Tauhid yake faɗa menene wa man li ma'lumu daruratan jahad yuqtalu
kufran laysa
laysa had ko wa wasiliza man nafa li mujma'i aw istibaha kazzina faltasma'i. Haka na wanda ya kore abin da duk ijma'in malamai ya haɗu ya tabbatar da wannan, ko kuma ya halatta haram. To.
Limamtina'uhu
Ga abin da yake hana shi haramcin abin ya shuhura ƙwarai kuwa.
Wannasu.
Kaga koyaushe nassi
In awhama ghayra la'iqi
idan ya zamana cewa ya ruɗar ga abin da yake wani abin ɗamfara ga Ubangiji,
ka tashbihi bil khala'iqi
kamar kamanta Allah da halitta,
fasrifu an zahiri.
To abin da ya kamata ka kauce wa wannan daga zahirinsa kai tawili.
Ijma'an.
Da haɗuwar malamai.
Waqda anil mumtani al adma'a.
Kan yanke daga abin da yake ya tsare sa rai akan wannan. Wato kalli nan, akwai abubuwan da suke galibi abin da yake faruwa kamar yadda muka faɗa a karatunmu na can farin masallaci. Da yawa abubuwan da suke faruwa na matsalar tauhidi da kake kallo ana rigima da mutane, suna ɗaukar zahirin ayar Qur'ani ne ba tare da sun kallar da wace irin dilala take ɗauke da ita ba. Akwai dai kaga dilala wadda take muwafaka, akwai dilala iltizamiya, akwai dilala tarammuniya. Kuma kowanne mutum sai ya san wacce ce. Ba kawai don an faɗi zahirin nasi na Alkur'ani ka ce dole wannan akan doransa za a tsaya ba. In ka ce wannan ne, to akwai abubuwan da ma za ka kasa fassara su. Na misali, in ka ce saboda Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa, da ce istiwa'i yana da ma'ana wajen 13, wasu ma su huce haka da shi. Kuma ko Ƙur'anin ba da ma'ana ɗaya ya zo da shi ba, yana gaba kamar itimamul amri ma istiwa'i ake ce masa. Wala ma balaga shuddahu wastawa, kuma Ƙur'anin ne ya zo da shi.
Kaka ce wallai wancan ma'anar guda ɗaya ake ɗauka, ka yi zalunci. Ka ce lallai in ka ce ga baki ɗaya ilai yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid ila al-masjid al-aqsa allazi barakna, ko a'a ai Allah ya gana da manzo Allah sama, to da ya gana da Annabi Musa a bishiya yake? Kuma in aka ce kace yana sama, in ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi wala khamsatin illa huwa wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum, sai su ce bi ilmi. A Qur'ani ina ka bi ilmi?
Allah ga Allah.
Dan zalla ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbi as-sujudu. In annabi ya faɗa ba haka yake, wa khairu ma fassarahu bil waridi. To me yasa in mutum ya sujjada kaga yafi kusa da Allah, Allah a ƙasa yake? Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. To a nan a ƙasa yake, shi ya faɗa dai. Wa huwa allazi fis samai ilahu wa fil ardi. To kuma zaka ce wani abu? Ko ka duk waɗannan mutane dan ba su iya waɗannan maganganun ba ne, shi yasa kawai mutum zai ta faɗar abu yana kallon abubuwa irin waɗannan. To kuskure ne, kuskure ne irin waɗannan maganganun ga baki ɗaya. Ana abin da ake yi shi Ubangiji tana zuhi an kulle na ƙasa, ka tsarkake Allah daga dukkanin wani tauyaya. Duk abin da za a zo a ce kaza, ɗan adam ya fara kawo shi a rai, so ake kai ka kautar da wani. Wa kullu ma khadara bi zalika wallahu bi khilafi zalika. Kuma shi Allah laysa ka misli shay'un. Amma an ka zo ka ce wai Allah yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ba irin naka ba, ba irin naka ba. Sai a hutar da kai a ce ikonsa, ba ba haka ba? Yawwa, sai ka huta kawai. Amma ka zo ka zama Ibnu Baɗuɗa, ai kaga akwai aiki. An gane?
Na'am.
Dilala tadammuniya da dilala ce.
Akwai iltizamiya. Ƙwarai kuwa, ai a cikin dilalatul lafza alama wafaqa tad'unahu dilalatul mudabaqa wa juz'uhu tarammunan ko wa waltizim wa waltizamun bi aqalin ultizim ko shine san suke kata, malaman mantiki ne da suke kasu. Ita wannan dilalatul muwafaqa ita suke kira ai dilalatul mudabaqa. Akwai iltizamiya, akwai dilalatul tarammuniya, duk a fannin ilimin mantiki ne. To.
Na'am. Wa ma lahu min zaka ta'wilun faqat.
Abin duk da yake tawili ne akan wannan,
ta'ayyana al-hamlu alayhi.
Sai ka ɗauke shi akan tawili.
Wanda
ka kiyaye.
Kamithli wa huwa ma'akum.
Kamar wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Fa awwil bil ilmi, sai kai tawilin sa ka ce bil ilmi, bi ilmihi, da saninsa, da war ra'ayi, da kuma kiyayewarsa.
war ra'ayi. wala Na'am.
Wala tudawwili, kar ka tsaya kai ta kwarzanta magana akai, kai ta magana akai, ka buɗe masallaci kai dole sai Allah yana sama, in ba a yadda ba a yi ta rigima da kai. To wa ya sa ka mai wannan zai ƙara mutane?
Idh la tasihu hahuna al-musahaba
bizati. Ai domin nan wato abokantaka da zatin Ubangiji ai ba za a ce ta inganta ba.
Wa'rif
aujuhul munasaba, dan uwa ka san ta fuskokin da ake danganta maganar zuwa ga Allah. Sai dai ilmi, amma zatin Allah ba wa zatuhu khilafu na sifatu, yadda Shehu na Gwandi yake faɗa, ai zatin Allah ya saba wa zatin mu baki ɗaya. To.
Wa ma lahu mahamilur ra'ayi.
Wa khutulifa fihi, abin duk da yake akwai yadda za a ɗauki saɓanin fahimta wanda malamai sun saɓani a cikinsa.
Wa bit tafwidi.
To sai kai tafwidi.
Qad qala salaf.
Salaf sun faɗa haka. Salafu fa ba wai waɗanda su ake ɗauka ba. In aka ce salafu to ƙarni alƙurunus salasa su ne kawai salafu, su ne salafu. A tsarin aka ce salafu sali alƙurunus salasa, saboda manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa allazina yaluna summa allazina yaluna. Amma duk fahimtar malamai da ta biyo baya daga ƙarni na uku zuwa baya khalafu ake ce musu. Shi yasa duk wanda ya zai ce maka ai da'awa yake ta salafus salihi, amma kuma ya dora da dan Ibnu Taymiyya baya cikin salafus salihi, shi ya ƙarni na bakwai ma yanzu ba shi ba, ko Ibnu Hazm baya cikin salafus salihi wanda ya riga shi zuwa, ba su ba, ko su Alqadi Iyad ba sa cikin salafus salihi, saboda lokutan su duk bai kai wa'ancan din ba. To yaya waɗannan manya-manyan bayan Allah ba sa daga ciki, kuma su ga abubuwan da suka tafi da fahimtar su, Ka zo daga ƙarni na bakwai ka rusa duk nasu, har kuma waɗanda suke 'yan baya saboda sun fi kowa baki su ce ma fahimtar ka ita ce ta salafus salih. Gabaki ɗaya baya cikin salafus salih. Waɗannan da ake magana su Alƙadi Iyad gaba suke ma da shi, dan su Alƙadi Iyad 544. Saboda haka kaga shi yaushe ya zo, aƙalla wajen shekara 200 tsakaninsu. Saboda haka kaga sun fi shi kusa, zamaninsu ya fi kusa da na manzan Allah. Duk sanda kwa zamani ya fi kusa da annabi ai ya fi daraja. Duk sanda zamani ya fi kusa da annabi ai ya fi daraja ko? To haka ake son mutum ya kiyaye duk irin waɗannan. Kaga salafus salihi kenan. To kuma a ce za a ɗora ka a fahimta ta salafus salihi kuma a ce ta saba wa'annan, wani salafus salihin ake fara? An samu wani daga sabon manzon Allah da ya ce kar a ce Allah ya mun dan annabi? Tambaya nake. An samu wani daga sabon manzon Allah da ya ce ba zai je ya ziyarci manzon Allah ba? Bilalu ne fa ya bar Madina ya koma zaman ribadi, amma da ya zo mafarki ya mafarkinsa, ya yi mafarki da manzon Allah. Manzon Allah ce ma hazil jafwa ya Bilalu, wannan wace irin ƙauracewa ne ya Bilalu? Ya fashe da kuka ya tashi ya ɗauro siddi ya dawo Madina ya ziyarci manzon Allah. To kuma sai a zo a ce duk ba haka ba ne. Fahimtar wanda ya ce maka ba za ka ce Allah ya mun dan annabi ba ita ce ta salafu salih, ƙarya ne. Har a zo a ringa cewa wai a tayya ma wai ba za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi ba.
To
wai sai assalamu ala nabi, ai ya koma ga Allah, ba za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Kuma ka karanta a Qur'ani an ce maka ka gaya wa wanda yake shahidi ya sadaka. Akwai abubuwa waɗanda suke ire-iren waɗannan abubuwan waɗanda saba wa tsari ne da fahimta na magabata na gari, amma ta ƙarfin tsiya an cusa su an ce wai su ne fahimtar salafus salih. Duk wanda aka tashi zai ce wani wai ai inda laka salasatu na farin mutane uku sun tafi hadisin riyadus salihin. To ina fiƙon hadisin? Inda hana dogaro tawassuli da annabi za a yi, sai a kawo unwanin babun man tawassula bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa aka sashi a babul ikhlasi? A babul ikhlasi abinda ake nuna maka in mutum ya tsaya ya bi Allah ya kyautata niyyarsa, wannan abin zai amfane shi. Amma babu wata dilala da ta nuna wai ba za ka ce Allah wai yayi ma dan annabi ba. Sai a rusa hadisin Musnad na Imam Ahmad, sai a rusa hadisin Tirmidhi na makawo akan tawassuli da annabi. To duk ire-iren waɗannan abubuwan yana da kyau mutane su fahimce su, su gane su. Babu yadda za a mutum da sunan wannan kuma ya ce wai zai canja kwakwalen mutane akan wannan gabaki ɗaya. Shi ma a lokacin nasa ba a yadda da shi ba. Balantana yanzu ka ce wai za ka yadda da mutum. Kuma ka yadda kake jin shi malami ne, mun fi jin malamanmu fiye da shi a ranmu. Kowa ya riƙe nasa. Kowa ya riƙe nasa. Rigima da mu shine ka ce wai dole sai mun sauka daga fahimtar malamanmu mun yi taka. Ita ce rigima. Amma ka je kai naka, kai ka ga haka ne mafitarka, mu ma ka ban mana namu. Ka ban mana namu shikenan.
Alƙal lafiya.
Ma za mu je gurin annabi. Mu zan tafi in biya komai tafiya ta Madina. Zan je aikin haji ne, ba dole ba ne a kaina dan na yi. Zan je umara ce, ba dole bace a kaina na yi. Amma zan je gun annabi, wannan dole ne, masoyina ne. Shikenan. Ba ka da hujjar ka gan da ka ce ina na je. Ina na je? Gurin masoyina na je.
Sallallahu alaihi
Kuma ba a hana ziyara ba. Kuma masoyina ne annabi. Kuma na je gurinsa. To sai me kuma? Yasa na sha faɗa, na yi tambaya, har yanzu an ƙi a bani amsa. Na ce Imamul Buhari tun da Uzbekistan ya je har Madina, da ya gama Jami'us Sahihi din, Jami'us Sahih Buhari, ya ɗauke shi ya je Makka, ya je ya nemi albarka a garin da aka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gama ya ɗauke shi ya tafi Madina, ya je ya sake rubuta shi daga farko har ƙarshe, duk tarjama ma sai ya wanka, ya nafila raka'a biyu a raudan manzon Allah. Sannan ya kwanta ya mafarki da manzon Allah. Sannan ya gama zalla ya Rasulullah kai kace kaza kace kaza, annabi ya ce eh ni na faɗa. Sannan ya tabbatar da wannan ta tsallake. Da haka di yayi gabaki ɗaya. Ka kalli nisan da yake tsakanin Moscow, tsakanin nan yankin nasu zuwa Makka zuwa Madina, ai nisa ne ba na kusa ba.
Amma nisan da yake tsakanin Sham, Damashka, garin da Ibn Taymiyyah yake, a mota ma za ka zo Madina. Eh? A mota ma za ka zo tsakanin daga Siriya zuwa Saudiya. Amma har ya mutu bai taba zuwa gurin Annabi ba. To a kamun littafin da aka ce Ibn Taymiyyah je ziyara Annabi ba. Ya je Madina, ba dai zai buya ba, dan malamai suna da littafi na rihilar su. Ka san dai shi ba zai rihila a ce bai ba a yabo ba ko? To a kawo. To laifin me aka yi masa? Zaka irin wayannan maganganun su ne abin da ya kamata a fito da su mutane su gane. Zaka mu kuma malaman mu fa Alfazazi cewa wa inni la arzuha walau kuntu fin na'ashi
walau lallai kam.
Ya shuk alaina al'aish.
Duna liqa'i.
Duna liqa'ihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka ko mutum bai je ba, naci da dama ne babu ga nisa. Shi kuma me nisan nasu? Amma da yake malamai ne ko abin kito. Tambaya muke a karar da mu.
Allah ga lafiya. Allah su gamba fa.
An gano ne?
Min ba'd tanzihin.
A tambayo mana da Allah, ku kuke tare da su. Ku tambayo mana.
Wannan assignment ne.
Yahuwa. Ya tambaya me yasa ba a je ba, sai a faɗa mana. To,
Min ba'd tanzihin.
Bayan tsarkakewa.
Wa hadha aslam.
Kai wannan shi yafi kuɓuta. Shi yasa mu a tsari inda ma za a yi adalci, ita a shari'a akwai tawili akwai tafwili. Inda ya dace a yi tafwilin sai a yi tafwilin, inda ya dace a yi tawilin sai a yi tawilin. Shi yasa mufawwidina aw mu'awwilina kalakirina aw kalawwalina, ai haka yake faɗa fa. Wa kullu nasin aw hamad tashbiha awwilhu aw fawwir wa rum tanziha. To
Allah ga lafiya. Wallahu a'lamu min bil murad.
Sai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
Zaka qala malikun.
Shi domin shi ma Imam Malik haka ya faɗa.
Isu ila
yayin da aka tambaye shi akan istiwa'i, aka tambaye Imam Malik akan istiwa'i, yace al-istiwa'u Yace da kuma kaifiyar da yadda aka ja rashin sanin me kaifiyar sa.
wal kayfu minhu jahila.
Yace al-istiwa'u ma'lum wal kayfiyatu majhul was su'alu anhu bid'atun. Sai ya ce ukhruju hadhihi fa innahu mubtadi'un. Wanda ya tambaye ma ku yi waje da shi, dan bid'a ne. Yana tambayar tsarki ba, ka zo kawai sabuwar unguwa ba a iya komai ba a unguwar, mutane ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala, ba su iya komai ba, ka sa musu wata ɗahawiyya. Wata aƙida arna ne? To wani tauhidin?
Allah ga lafiya.
Mutum bai iya tsarki ba, bai iya sallah ba. Tun mutum yadda ya kai da tauhidi ya kai su hujjatul lahi Gazali.
Ina.
Har sai koma ga Allah an gama magana tauhidi. Ka tsaya magana tauhidin, ka je wa Allah baka iya sallah ba, ka ga yadda zai.
Subhanallah.
Shi ba tubabbe ba ne ba. Awwal ma yasu bil abdi yawmal qiyamati me?
As-salatu.
Ya kalmar shahada ka koya ma tsarki. In kana so ka san haka, ɗauki karatunka da kake yi, duk zaman karatun da ake a duk unguwar da kake, ɗauko fiƙihu ka sa, ka san harshen da za ka yi istilahin, ka gani sai gun ya nunnunku wajen zaman karatun, don a nuna ma al'umma ta jahilci addini. Shine matsalar ta, ba wancan magana ba. Amma kuna zuwa kuna sa mutane littattafan yan Boko Haram. Ba littattafan yan Boko Haram ba ne ba?
Su ne.
Duk ba su suke karantarwa ba?
Su ne.
Sharhin ɗahawiya suke karantawa, su ce wani kafiri ne, jininsa ya isa, ya isa, har yaro ya ringa ganin cewa babarsa ma sai ya yanka ta. Wai yana da alwala wal bara. An cutar da mutane, an cutar da mutane. Shi sa dole in an ce magana wai tauhidi ake, mutum ya fahimci me ma ake so a koya masa a tauhidi. Mutum ya zo kawai kama ruwa ya gagara, alola ta gagara, ballantana sallah a shigo ta. Kuma a haka a yi ta abun nan, ana idar da sallah asuba ka ji an saka maka lasifika, innal hamdalillah kaza kaza kaza. Kai faɗi magana hukuncin janaba da mu'amala mana, ka faɗi magana tsarki mana da yadda za a yi. Al'umma ta fi buƙatar wannan.
Amma wancan menene zaka ga tubabbe ne shi? In an ce masa kakan kakansa na 10 masa yaushe shiga musulunci bai sani ba. Duk wannan ya zama mana, ya zama wa gairu kana lahu saliqa. Ya zama wata ɗabi'a ce, jini ne a jininsa ma shi musulmi ne. Haka kawai Allah ya sauke.
Amin.
Wasara me?
Litta'wil qaumin ayyanu.
Sai haka ya zamanto tawilin ya wasu mutane suka zamanto wasu malamai suka ayyana daga abin da yake ya ɗamfara rajiha mai rinjayarwa wa bayyano suka bayyana haka.
mimma yaliqu Idh fassara alwajha bizati.
Suka fassara cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, sai su ce ai zatuhu.
Wal yada bi qudrati.
Sai su ce yadu, sai su ce kudirar Allah. Shi yasa idan kalli nan, idan ka ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, ka ce komai zai kare banda fuskar Allah, to ka nuna akwai ragowar jiki.
Allah Allah shi. Allah Allah shi.
Ima Dan ba jiki ya aka samu fuska.
lalle ka.
Shi kuma laisa bi jismin la wala bil aradi, laisa lahu misla ala an garadi. In kuma kace hannun Allah, to hannun guda nawa ne? An ce bal yadahu ba su da tani. Ma manaka Allah tasjudu lima khalaqtu bi yadayya, kaga tasniya ne. Wasama'a banaina bi me? Bi annaye. To nawa ne? Wanne za a ɗauka? In ka ce idan Allah ta jaribi a ayununa, idanun nawa ne? Wani ta suna alame aini, shi kuma nawa ne? Da ayoyin ƙur'ani ne. To amma kawai saboda an ƙyale mutane sai mutum ya zaɓi wadda ta yi daidai da ra'ayinsa ya ƙyale wadda ba ta yi daidai ba. Kuma kai in kai magana wai ya ringa kallon kama ba wani, kamar kana to zalla a rafi yi ma kara kenan, kamar ba musulmi ba ne. Allah ya sauke.
Amin. Salajikan bafa. Wazal imamu ayyada.
Da wannan ne malamai suka ƙarfafa, wato da wannan magana da aka ce a nuna cewa yadu a ce ƙudurar Allah. To sai da shi ne waza da wannan maganar da aka yi al'imamu malami wanda yake babba ayyada ya ƙarfafi wannan maganar gabaki ɗaya. Da shi ne babban malami ya ƙarfafi wannan maganar.
Wa qawluhu subhanahu man fis sama.
Kaga faɗin Ubangiji madaukakin sarki, wato shi imamu din imamul haramain Abul Ma'alil Juwayni ake Aka ya ƙarfafa ka shi yasa kaga malaman mun aka ce wajuhu sai su ce za ai zatu.
Allahu akbar. Na'am.
In aka ce magana aka ce kaza sai su ce kudratu, ikon Ubangiji. To
wa qawluhu
kaga faɗin Allah cewa Awa mintum man fis samai, Ai yana nufin da lamari da iko ya ɗaukaka.
man fis sama. ma'anahu bil amri. wasu sama
Ai wane sama na yake. To in kai haka kuma sai a ganka ba a saman nasa. To me ya faru? Ba ka saman sa. Ko ba ka ba ne? Ai a sama na yake ko a bodin da muka yi. Ko ba ka ake faɗa? In aka ɗaga kanka sai a ga baya me?
Sama.
To me ake nufi? Kuma shi ma mai wannan kace wani ku a ƙasa da kai yake ko a sama da kai yake, zai ce me?
Ƙasa.
A saman sa yake ko a ƙasan sa yake, to nuna min shi a ƙasan nan.
Wa qis ala hadha jami'a mashtaba.
Kai duk abin da yake ta kiyasta shi kan haka.
Fi zikri wal hadithi
da ambaton a Qur'ani da hadisi, Ka san mataki mataki na karatu.
wa darul martaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salatu.